Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na wannan shiri namu mai albarka, shirin Ina Mafita. Shirin da muke gayyato muku masana ƙwararru a ɓangarori daban-daban na rayuwa domin tattaunawa da ƙoƙarin samo mafita ga matsalolin da muke fama da su a ƙasashenmu. In ba manta ba, a zagayen da ya gabata muna tare ne da Alhaji Ali Sabo Yakasai, wanda ma'aikaci ne a kamfanin Khalidiya International wanda ke garin Jidda, wanda kuma shine manajan cinikayya na kamfanin, kamar yadda muka taɓa yin bayani a wani lokaci a baya. A zagayen da ya gabata, in ba a manta ba, na yi ma Alhaji Ali Yakasai tambaya ne bayan ya yi mana bayani akan irin yadda za a amfana da shara ta robobi da ake zubarwa da plastic, kamar yadda ake cewa da Turanci, yadda za mu amfana da su wurin sake sarrafa su mu maida su wani abin mai amfani, ya zama kuma cewa an fito da su da irin farashin da zai zama mai rahusa sosai ga wurin mutane masu saya. To sai na kawo mashi wata tambaya wadda watakila da yawa daga cikin masu sauraron mu za su yi wannan tambaya za ta zo musu, wadda ita ce: shin aikin yana buƙatar wani ilimi ne na musamman, ta yadda misali tunda an ce shi plastic ana cewa kala-kala ne, kaloli ne ɗaruruwa kila ko dubbai ma ban sani ba, kowanne kuma da irin ɗabi'ar shi, wannan zai iya haɗuwa da wancan, wannan ba zai iya haɗuwa da wancan ba. To ta yin da kila in mutum ya tattaro gaba ki ɗaya ce zai sana'anta wani abu guda ɗaya da su, sai ya ga cewa ya yi asara, sai ya ɗauka kuskuren daga abin da yake ƙoƙarin sarrafawa ne, ba daga wurin shi ba ne ba. Shin kenan za mu iya cewa akwai wani ilimi ko wata ƙwarewa ta musamman da mutum yake buƙata kafin ya shiga ita wannan harkar?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Shi abin da ya shafi dangin plastic, wato abu ne, sinadari ne da yake fitowa daga fetur. Wasu suna kiran plastic su ce roba, amma abu guda biyu ne. Roba ita ce wacce take fitowa daga bishiya.
Haka.
Muna da bishiyoyin roba.
Wadda ake yin taya da sauransu.
Yauwa, shine kamar wanda ya shafi misali su taya, su tif, su irin kyauro.
Eh, wanda na ɗaura kuɗi Haka ne.
Na ɗaure kuɗi haka. Duk wannan roba ne. Roba ta inda zaka gane ta yawanci, wato tana da elastic haka. In ka ja tana abin nan ka sake ta kuma tana yauwa, Ta dawo.
Za ka iya tala ta ta ɗame ta.
Su irin su balo duk roba ne. To kuma akwai ɓangaren abin da yake fitowa daga gurɓataccen mai.
Man fetur kenan.
Man fetur. Shi ake kira plastic. Shi plastic ɗin nan nau'i ne, dangogi daban-daban, daban-daban, daban.
Eh, to ai kaga dai ai mana uzuri wurin amfani da sunan. Mun yi ta ƙoƙarin mu samo cewa shin shi plastic yana da suna daban wanda Malam Bahaushe ya bashi. Ai iya sanin ba mu samu ba, saboda haka ka yi haƙuri. Nan gaba ma za mu ci gaba da kiran plastic a matsayin roba, duk da cewa abubuwa ne daban-daban, amma ba mu da sunan da za mu yi amfani da shi har zuwa yanzu.
Shi yana dangogi daban-daban. Akwai wanda suke cewa polymers, ko kan mu shiga cikin abin nan ɗin sosai.
Yawwa, saboda daga cikin abubuwan da muke so mu bambanta wannan shirin da su shine za mu yi iya ƙoƙari, kamar yadda kila za ku iya lura a shirye-shiryen da suka gabata, za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa kalmomi da muke amfani da su da irin salon magana da muke amfani da shi zai zama cewa wanda kowane mutum zai iya fahimta, ba wai sai mutumin da fannin shi ba ne ba ko ya karanta abin da zurfi. Za mu iya ƙoƙari insha Allah, don manufar shirin shine a samar da mafita ga kowa da kowa, ba wai ga wasu mutane ko wanda suka yi karatu ko wani abu makamancin haka ba. Na'am.
Akwai kamar dangin wanda ake kiransu polymers. Polymers nan kashi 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 ne, kamar irin wanda Akan ba su ma lamba ta yadda ake iya recycling ɗinsu, ake iya sake dawo da su.
Na'am.
Lamba ta ɗaya ita ce high density polyethylene, wato ita HDPE, ita ce wacce ake yin kamar su buta, su abin madubi, duk wannan da HDPE ake yi.
Na'am.
Akwai kuma LDPE.
Mm.
LDPE ita ce leda wacce ake su ledoji da shi. To amma ita ma dangogi ne daban daban, amma dai mun fi ganewa leda.
Mm.
Yauwa, dangin leda. Akwai kamar PP. Ita PP ita ake yi kamar kujerar da kake gani, irin kujeru da ake yi
Mm. Irin masu robobi masu ƙarfi ɗin nan.
na roba, yauwa, masu ƙarfi na roba dai wanda ake kujerun roba ko teburan nan na roba, duk da PP ake.
Mm. Na gane. Mm.
Su kwanon wanka ana yi da PP. Amma wani zubin akan yi kuma da wani irin kamar HD ɗin ne ita ma akan yi.
Mm. Mm. Na'am.
Wato mutanen mu ma sun kamar wanda suke harkar kamfanin plastic sun fi ganewa ka ce masu blow.
Kamar a Najeriya ne.
Yauwa, a Najeriya sun fi ganewa ka ce blow ce ko injection. Sun gane blow, sun gane injection.
Na'am. Sun raba gaba ɗaya, sun raba plastic ɗin gida biyu.
Yauwa, plastic ɗin kamar yauwa kusan haka suke locally, sai su ce a wancan wannan plastic blow ce ko injection.
Mm.
Irin ya danganta da me ya ake yi, wane irin mashin ake amfani da shi wajen sarrafa yin ta.
Mm.
To akwai su da yawa. Akwai muna da akwai PC, polycarbonate. Ita polycarbonate kamar irin danjan mota da kake gani, duk wannan polycarbonate ne, danjan mota wannan mai ƙaro ɗin nan.
Mm. Oh, wannan wato ba gilas ba ne ba, ba roba ce.
Ba gilas ba ne, ita ma roba ce wannan da kake ganinta mai ƙaro, duk plastic ce ita ma.
To. Mm.
Akwai ɓangaren kamar wacce ABS.
Mm.
ABS ita kuma kamar abin da ya shafi kwandon talabijin, kwanson talabijin ɗin nan ko abun nan ɗin mota, irin bamba irin ta mota haka.
Mm. Eh.
Duk yawanci za ka ga da ABS ake yin ta.
Mm.
Ita ma zaka tana da ƙaro hakan an ƙwanƙwasa tana da ƙaro. Akwai su da yawa.
Mm.
Akwai PS, polystyrene, kamar wacce ake yi ita kuma ana yin irin kofin shan ruwa haka na plastic. Ba irin kofunan mu na can ba, kamar irin na nan masu ɗan laushi wanda duk za ka ga da PS ake yi, polystyrene ake
Mm. Mm. Haka ne. Da ka faɗi, da ka ba da misali da kofi, sai nake ganin kamar wani abu da ya kamata a faɗakar a kan shi.
yi. Eh.
Ina jin ana cewa ta ƙasashen da suka yi nisa misali a wurin wannan harkar ta recycling kamar da muke cewa, suna da dokoki.
Eh. Eh. Eh.
Akwai abubuwan da ba za ka iya yin su da
Recycle.
recycle misali saboda ƙoƙarin dai a kaiwa matuƙa wurin kiyaye lafiyar mutane kada mutane su zama.
Eh. Eh.
Ban sani ba ko haka ne. Misali kamar kofi da abin da za a ci abinci da shi, kamar suna cewa ba a abun nan ɗin shi.
Ah, wato maganar ba haka take ba gaskiya.
Mm.
Wato shi game da wato recycling ko a Turai,
Mm.
ƙasashen da suka ci gaba suna iya yin recycling kuma su yi amfani da shi wajen duk abubuwan da ake yi na ci ne ko na sha ko abin zuba abinci ko abin sha, duk suna yi.
Ma'ana ba shi da alaƙa da misali a ce da an taɓa amfani da shi ko.
Ba shi da abu na hatta na ruwa, hatta na ruwa yanzu PET, akwai PET wacce, yauwa, wacce ake kamar ta Swan Water ɗin nan.
Mm. Mm. Irin wannan wanda ake kamar swan water. Mm.
Ita a Turai ana iya dawowa a sake yin PET wata robar da ita ta ruwa. Bayan an sha an zubar ta shiga shara, ta yi datti, wani ma an zuba diddigar wani abu a ciki da sauransu.
Mm. Mm.
To za su tattara shi su zo su wanke, su gurza shi, su sake dawo da ita ƙwaya ƙwaya, sannan su sake yi su mai dawo da ita robar kuma a sake sha da ita.
Mm. Ma'ana ka ga kusan akwai tabbacin cewa wannan ba shi da wani tasiri ga lafiyar mutum.
Ba shi da wato ai abu ne wanda ƙona shi ake, wuta ce take amfani.
Ya zama wani abu sabo daban.
Eh, wuta ce take amfani da shi ake yi da wuta ne.
Gaskiya ne.
Shi plastic ɗin nan wuta ce take narka shi da abun nan ta sake dawo da shi abu nan ba shi da wani matsala.
Mm. Gaskiya ne.
Tun daga shi duk duniya ake yin sa.
Mm.
Duk duniya ba inda ba a yi.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To yanzu da kake lissafo irin nau'o'in plastic ɗin nan, sai nake tunanin cewa kenan wannan yana nuna mana cewa a zamanin nan da muke ciki, matuƙar muna son ci gaban al'ummarmu gabaki ɗaya, matuƙar muna son haɓakar tattalin arziki, matuƙar muna so mu kai irin matakin da muke hangen waƴansu ƙasashe sun kai.
Mm. Eh. Eh. Eh.
To gaskiyar lamari sai mun fahimci cewa da ilimi da kasuwa ba abubuwa ba ne masu karo da juna.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Dole ne ɗan kasuwa wanda yake da jari, yake da kuɗi, ya haɗa kai da matasa waɗanda suka yi karatu na zamani.
Mm.
Saboda za ka ga cewa ga mutane waɗanda suna da kuɗi, mutum yana jin cewa shi shikenan ya samu kuɗin da yake buƙata, ko kuma a irin yadda kuɗin suke zo mishi ya gamsu.
Mm.
Yana da kuɗin shi amma ba shi da ilimi, ko kuma yana da ilimi na boko na da, saboda ilimin na boko ma yanzu saurin canzawa yake.
Mm. Mm.
Sai ka san abu yanzu amma zuwa ɗan wani lokaci ya zama wani sabon abu ne ake magana a kan shi.
Wannan gaskiya ne. Mm.
Ka zama cewa fannin ka ne amma kuma ba ka san inda aka dosa ba.
Wannan gaskiya ne.
Muna ganin irin wannan a wurare daban daban.
Eh, gaskiya.
To akwai yara kuma matasa waɗanda su kuma sun yi karatu, suna da ilimin amma ba su da jarin da za su yi kasuwanci.
Mm. Eh.
Ƙila kasuwancin ya karanta, ƙila ya karanci marketing ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Ya ƙware a kan abun, yana da ilimi a kan shi, ya san shi na zamanin amma ba shi da jari.
Mm.
Ta yiwu ƙila shi ma kanshi tunanin shi ɗin bai zo cewa ya zai ya haɗa kai da wani ɗan kasuwa ko ya nemi aiki wurin wani ɗan kasuwa ko wani abu makamancin haka ba.
Mm. Eh.
Ko kuma ya yi tunanin amma ɗan kasuwan bai gamsu cewa yana buƙatar shi ba.
Eh.
To kaga wannan matsala ce gaskiya babba. Ya kamata a fahimci irin alaƙa da ke tsakanin kasuwanci musamman na wannan zamanin da ilimi.
Wato, mm, mm. Wato duniya ci gaban da ta yi, wato shine girmama ilimi.
Hmm.
Shi ya sa ka ga duniya ta yi ci gaban da abun nan wannan. In ka kalli ƙasashe kamar America, kamar Turai, za ka ga har ƙasashen mu na Afirka sukan je su zaƙulo wani mai wata fahimta wanda sun san za a iya ci gaba, za a iya amfanuwa da shi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Su ɗauko shi su ba shi duk abubuwan buƙatunsu na rayuwa domin su amfana da wannan ilimin nasa ta wannan ɓangaren da ya ƙware.
Hmm. Hmm. Hmm.
Wannan in ka duba duk manyan kamfanoni na duniya, aikinsu kenan su ware wani ɓangare ko su kafa makarantarsu ƙarƙashin kamfaninsu saboda suna buƙatar mutane su ƙware a kan abin da suke so su sana'anta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ka ga suna yau su ware wa abun makaranta, institution ko abun nan, su ware su ba shi, su ba duk makarantar nan abin da take buƙata domin wanda ta yaye ya zo ya yi aiki a kamfaninsu domin suna buƙatar wannan.
Sai su ware makaranta musamman. Wani lokaci za ka ga ma tunanin nasu ba ma wai dole ya zo ya aiki misali a kamfanin nasu ba.
Eh,
Yanzu misali ka ga ɗan kasuwan nan da ya shahara mai kamfanin Microsoft, Bill Gates.
eh, eh,
Akwai lokacin da ake cewa ya ware kuɗi kusan dala biliyan 1. Kuɗi ne masu yawa.
eh, eh,
Ya ware su don ya kafa makarantu da za a koyar da matasa yadda za su yi amfani da kwamfuta ko kuma wani abu makamancin haka.
eh, eh.
Shi ba wai sharaɗi ba ne a wurin cewa dole in suka yi wani karatu sai sun zo su aiki.
Ka zo wajen su ka yi aiki.
Amma ya san cewa idan sun iya kwamfuta to za su sayi kwamfuta.
Eh, kasuwarsa ce za ta ƙara.
Yauwa, kuma ƙila za su karantar da waƴansu yadda za su yi amfani da kwamfuta, saboda haka kasuwar shi ta ƙara bunƙasa.
Wato, wato idan muka cire muguntar kai, wato yawanci wanda masu kuɗinmu kamar misali na Afirka,
Hmm. Hmm.
idan za su cire muguntar kai to su ɗau wannan salo da waɗanda suka ci gaba suka yi, to kuɗinsu zai iya ninkuwa ninkin ba ninkin. Saboda me? Wannan da ilimi aka yi zamanin nan yana canjawa, abubuwa yana canjawa.
Wannan shi ne. Hmm.
Idan business kaza kake yi, kana zuwa kana kasuwanci iri kaza kana so, duk ya canja yanzu.
Haka ne, haka ne.
Yanzu ɗin nan inda ilimi za ka ga ba sai ma wai ka narki kuɗi wai ka tafi wai siyo kaya zuwa waje kaza abun nan ba. Duk daga takardu za ka komai kuma kayan da kake buƙata shi za a baka. Yanzu misali wanda kamar a ce za ka so shinkafa ko za ka so sukari ko za ka so wani abu wanda mai yawa ne.
Hmm. Hmm.
Ka san dai ba kai za ka je ka buɗe buhu bayan buhu sai kai za ka yi ta buɗewa ka ga cewa mai kyau aka zuba maka ba. Amma da yake zamani, kasuwanci na zamani, kana zaune a gidanka za ka shirya da wanda zai je ya duba wannan sukarin naka ko buhun naka ko Quantity nawa ne, komai yawansa.
Hmm. Ma'ana kamfani ne shi aikin shi kenan.
Kamfani ne aikinsa wanda shi zai je kamar SGS, muna da su, ana da su worldwide ne, ko ina akwai shi a duniya.
Mm. Mm.
Aikinsu ne su je su tabbatar abin da ka saya shi aka baka, su tabbatar wannan alhaki ne a kansu. Naka suna da su ma wani ɗan kaso da za su abin, wato abubuwan da muke so fitar komai, eh, wato komai ya canja, da ilimi ake yin sa yanzu.
Mm. Kasan da ƙila bai taka kara ya karya ba. Mm. Ma'ana kenan shi wannan kamfanin idan misali na sayi wani abu ga na ba da kamar na siffanta ainihin abun da nake so.
Eh, eh, eh,
Na tura musu cewa ga shi zan saya a wurin kamfani kaza, ina so a je a yi min bincike a tabbatar abin da na saya shine aka turo mun.
eh, eh, eh,
Idan suka je misali, wanda ina tunanin da wahala ka samu an samu irin wannan kuskuren.
eh,
Amma mutanen mu ƙila wanda ba su saba da irin wannan tsarin ba za su yi tunanin cewa to in na je kuma suka je suka ce mun sun yi bincike, suka turo mun takarda cewa sun yi bincike, sannan aka kawo mun kaya na ga cewa ba irin wanda na ce ɗin ba ne ba.
eh.
To ya ai shi kenan an cuce ni.
To ai ya sani cewa
Mm.
su wannan akan kayanka jirgin ruwa ɗaya ba za su ɓata sunansu ba.
Mm.
Su duniya yadda ta tafi da tsari ba irin yadda mutane suke tunani ba ne.
Mm. Mm.
Kamfani ba abin da ya ƙi jini irin sunansa ya lalace.
Mm.
Saboda ba wai cin dare ɗaya yake so wa harkar ba.
Mm.
Yana so wato a ta ɗau dogon lokaci ana tafiya tare da shi. Don haka dan jirgin ruwanka guda na sukari ko na shinkafa ko na omo ko wani abu haka, a kan wannan kuɗin da za su samu naka su ɓata sunansu, ba za su yi wannan ba.
Mm. Mm.
Saboda me? Kuma idan aka baka wanda ba shi ba, ai su ne da alhakin wannan alhakin.
Mm. Yauwa, su za su biya ka kuɗinka.
100% su ne alhakin a wajensu yake.
In daga takarda kana da ita komai da komai.
Eh, takardar ga certificate nasu kana da shi sun baka, kai su suke da alhakin komai da komai.
Yauwa, to kaga sanin wannan yana da muhimmanci, yana da muhimmanci.
Eh, eh, wato ma'ana abin da muke so mu fitar shine duniyan nan ta canja, komai da ilimi take tafiya.
Mm. Mm.
Ilimin abun. Idan kasuwanci ne yanzu an daina wannan ci da ƙarfi. Ka ɗau kuɗi ka tafi da su ka so ka za ka dawo ka abin a'a. Da an cikin yanzu cikin sauƙi za ka so in injina kake so ka so, akwai wanda alhakinsu ne wato lura da injinan da za a kawo zuwa waje kaza.
Mm.
Su ma kamfani ne mai zaman kansu.
Mm. Mm.
Akwai kuɗin da za a biya shi, shi ne zai tabbatar da injinan da aka baka masu inganci ne kuma a kan yadda kuka yi sharaɗi. Wato in aka bi kasuwanci na zamani da cinikayya ta zamani ba a iya cutar ka saboda komai an ƙarƙare shi.
Su ma in aka samu kuskure. Mm.
Ba kamar yadda mutane suke za ka ba wa wai don ka zo ka buɗe kamfani, ka ba wa kamfani kuɗi kamar miliyan kaza wai a gudanar da shi. Ka dinga tunanin ai ƙarshen ta ma cutar ka za a yi. To in ka ga an cuce ka to ba ka bi yauwa eh na zamani ba.
Ka yi amfani da masu ilimi ba.
In ka bi ƙa'ida ta zamani, ka misali da zan bayar.
Mm. Mm.
Za ka ga mutum ɗaya yana da kamfani 30, 40, 30 shi kaɗai nasa ne. Na kaza, na kaza, na kaza, ɓangare kaza, corporation.
Duka kuma suna tafiya. Mm.
Corporation. Ko mu a nan gidan Najeriya kamar misali muka ɗau Alhaji Aliko Dangote, yanzu ya zai iya kare kansa daga farmakin kamar sata ko kuma ɓarna?
Mm. Mm. Mm.
Amma da yake komai yauwa cikin ilimi ake yi.
In a ce shi kaɗai shi ne zai sa ido akan komai.
Akwai kamfanin da zai zo ya yi auditing ɗin kayansa na waje.
Mm. Wani kamfani ne daban.
Eh, akwai na waje wanda za ka zo ka biya, akwai na cikin gida wanda za ka zo ka biya su yi auditing su ƙarƙare komai. Duk ɓarnar da za a yi maka ba za ka ga ɗan kaso kaɗan ce wacce ma ba za ma ka san da ita ba. Saboda me?
Mm.
Ka bi abin a zamanance. Wato kamar waɗannan abubuwan da muka faɗa na nau'in plastic na kaza da kaza da kaza, inda za ka ɗau yara biyu uku ka tura su ƙasashen da suke da alhakin wannan.
Mm.
To in suka je suka koyo, ribar da za ka ci da wannan sai kai mamaki.
Mm.
Ribar da za ka ci saboda su sun san nau'o'in, kamar misali kamar yadda muke faɗa harkar recycling ɗin nan, an zo ga kaza iri nau'i kaza, ga plastic iri nau'i, nau'i, nau'i kaza. To ta yaya za ka kare abin kar ka zo ka gwama su? In ka zo ka yauwa wanda ya sani shi da ya gani, gani yayi wanda ya san plastic ya san harkar.
Da wanda yake haɗuwa da wanda baya haɗuwa. Hmm.
Gani da ido wani ya san mece ce ita. Gani kawai da ido saboda yau da gobe, saboda ya karanto ta da ilimi.
Hmm.
Wani kuma
Haka ne, wanda, wanda, wanda kuma ƙila wani ma wanda ƙila in bai iya ganewa ta hanyar gani ɗin ba, akwai alamomi wanda a ilmance ake gane cewa wannan nau'i kaza ne, wannan nau'i kaza ne.
eh, eh, a ilmance wata ƙona ta kawai za ka yi. Da ka ƙona ta, yauwa, yadda za ta ƙone.
Yadda irin yadda ƙonewar za ta zama.
Misali yanzu za mu bayar.
Hmm.
Ina irin takalmi PVC wanda muke ake cewa PVC ko irin pipe na PVC misali.
Hmm. Eh.
Shi cikin inda ake gane PVC, lokacin da aka kunna masa wuta yake kama bal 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 bal.
Hmm. Hmm.
Kana cire wutar shi kuma yana mutuwa. Ba zai ci gaba da kamawa ba. Eh, a lokacin da ka kunna zai ci gaba yana ƙonewa, yana ƙonewa.
Hmm. Hmm.
Kana cire wutar
Hmm. Shi kenan ya mutu.
ba zai ci gaba ba. Eh, shi ma sai ya mutu.
To ka ga wata hanya ce da za a gane shi.
Eh, to kaga shi yasa ai komai da yake da ilimi ake yi, shi yasa ake amfani da ita wajen yin wayar wuta da kuma yauwa gobara ka misali yauwa in an sa eh, eh, duk wato, duk wato harkokin duniyan nan nazari ake gane cewa bari muyi kaza domin maganin kaza.
Hmm. Haka ne, tunda akwai yiwuwar a yi spark ko akwai fenti ma da ake yi fireproof, ban sani ba ƙila ko akwai sinadarin a ciki. Hmm. Hmm.
Sai ka ga ta wannan ana samu sai ka yi ta ƙirƙiro abubuwa wanda zai kawo wa mutane ci gaba sosai.
Hmm. Hmm.
Yanzu ka ga kamar misali akwai plastic ɗin da shi kuma in ka kunna shi kamar gobara zai dinga, har ƙara za ka dinga ji yana yi.
Hmm.
Ƙara za ka ji yana yi. Wannan yana yin wannan kai ka san wanne ne.
Hmm.
Ka ga irin su dangin PET haka take.
Oh.
Akwai wanda kuma in ka kunna shi misali kamar PS, shi kuma hayaƙinsa mai kauri ne, za ka ga yana tashi.
Hmm. Hmm.
Har faɗowa ma za ka ga hayaƙin yana yi. In yayi sama sai ka ga ya faɗo.
Sai ya faɗo.
Eh, ka dinga ganin ga hayaƙi kamar gawayi. To wannan ka san PS ne, polystyrene ne, polystyrene ne.
Ikon Allah.
To dole ne wato in ka ɗau yaro ɗaya misali ka tura shi India ko China ko Philippines ko Indonesia ya je ya karanto wannan course ɗin, in yayi course ɗin wata 9 ya je ya yi diploma ya dawo, wallahi amfanin da zai maka sai ka yi mamaki.
Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Ka ɗau ɗanka ma ka kai shi. Maimakon wannan mutane suna kai mutane wai mutum ya je ya karanta mass comm a waje ko ya je ya karanta wani wane ne a waje. Ga abin da in ka ɗora shi, shi kaɗai ne ya san wannan misali. In ya zo amfanin da za a ci sai an mamaki, sai an mamakinsa.
Kuma wani abun baƙin ciki ma sai ka ga mutum mai wadata ne, yana da kuɗi, sai ya tura ɗan shi ya tafi ya je karatu a waje, amma wai ɗan na dawowa tunanin da yake ya zai ya samo mashi aikin gwamnati.
Mm. Eh. Mm. To.
Shi aikin in ɗan shi bai aikin gwamnati ba kawai ba a ci riba wannan karatun ba.
Eh, karatu.
Me zai hana ka yi tunanin cewa ka sa yaron ya je ya kawo maka kamar abin da ake ce ma kamar proposal akan yadda za ka assasa mashi wani ɗan ƙaramin, ƴar ƙaramin masana'anta misali wadda take da alaƙa da abin da ya karanta.
Ko ma yauwa ko ma a kan harkar business ɗinka.
Eh, ko akan ma business ɗinka ma ya mai ya zamanantar maka da shi.
Misali yanzu, misali yauwa eh, saboda me? Yanzu duk wannan business na ci ƙarfi ɗin nan.
Hmm, hmm.
Ka je wai ka don ka sa kuɗi saboda kana da market, ka sa kuɗi ka je ka zuba kuɗi ka sayo kaya ka zo ka sayar, yanzu duk an daina.
Hmm.
Duk wannan wanda ba za ka yi girman da za a yi mamakin ka ba.
Hmm. Hmm.
Illa iyaka dai za ka samu kuɗi a cikin al'ummar da kake mai kuɗi ne kai.
Hmm.
Amma ka sani inda ka zamanantar da abun ko kuɗinka zai iya ninkin ba ninkin haka. Kuma da menene? Da wannan ilimin kawai. Yanzu misali yanzu idan a ce ka sa mutum ya yi international business kuma ya je ya samo experience na international business yadda za a yi cikin abun nan iya samo alaƙa da kamfaninnika.
Hmm.
Ko da a ce misali irin Najeriya da ƙasarmu ba a production sosai sakamakon rashin wuta da abubuwa da dalilai daban.
Hmm. Hmm. Hmm.
Za ka iya zuwa ka samo kamfani maimakon ka dinga darka kuɗi kana zuwa kana sayo kaya ka zo ka saida, ka zo ka saida ka sake komawa.
Hmm. Hmm.
Kai ba wakili ne na kamfanin. Maimakon haka in kana da ɗa wanda ya karatu shi in ya je maimakon ma ya je a sayo kayan nan sai ya yi ƙoƙarin haɗa alaƙa da kamfanin nan ya zama wakilin kamfanin. Ya zama shine agent na wannan abun da kai kake saya, kake sayarwa nan.
Haka ne. Na wannan kamfanin. Duk wanda ke neman shi a ƙasar da kake sai ya zo wurinka.
Ya zama sole agent duk inda yake in sai ka mai da shi ma West Africa. Ka ce kai ne agent ɗin wannan a West Africa na kaza ɗin nan.
Hmm.
In ka ga haka, eh, ƙwarai da gaske in ka je da ilimi sai ka je ka haɗa wannan a yi takarda a yi komai da kuɗi ƙanƙani.
Sai ka ga abu ne ɗan ƙarami ƙila amma za ka samu kuɗi sosai da shi.
Ka zo nan ka saka Najeriya can, ba kuɗi ma ka ba su ba, kawai takarda ce. Nan gidanku Najeriya, nan za ka zo ka yi wa abin duk takardun da ake buƙata da registration ɗin da NAFDAC da waye, ka yi product ɗin kai masa.
Haka ne.
Kaga yawanci za ka ga wannan, mu misali a arewacin Najeriya duk ba ma irin wannan.
Ba a yi gaskiya.
Sai dai mu zama kawai muna zuwa mu so kaya kwantena kaza a zo abin nan maimakon eh eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma sai mu zama yaran 'yan wani ɓangaren na Najeriya wanda su suke da wannan tunanin.
Ai ƙwaƙwalwa ne.
Shi yana da alaƙa da kamfanin, shi ne wakilinsu a Najeriya ƙila gabaki ɗaya, kuma ba ma kuɗi ƙila yake ba su ba.
Eh. Eh. Ba ko kobo, ko kobo, tunda ai su babban buƙatar su samu customers.
Kawai turo mashi kayan ake a yi lissafi a yi abun nan. Kai ka zama kai da kake da kuɗin ka zama yaron shi.
Ka su samu customers. Sai su je can su haɗa alaƙar da kamfanin su a rubuce, takarda ce kawai za a yi.
Hmm.
Gashi gashi a yi stamp embassy ɗin su, su stamp embassy ɗinku, su stamp, ka zo ka zama agent.
Hmm.
Ka zama agent nasu.
Hmm.
Haka suke yi. Su kuma masu sayan, mu kuma masu kuɗin mu sai su yi ta narkowa su yi wannan ofishi ɗin wannan shi agent ɗin.
Shi agent ɗin.
Eh, su yi ta narko masa kuɗi masu yawa, yana yana turawa can, yana yana abin nan.
Ya miƙa wayancan kuɗinsu, shi ya sa nashi a aljihu. Yana zaune.
Eh, yana zaune baya komai. Sai dai ya buɗe ofis, ya buɗe maktab kuma ya fi ka samun kuɗi.
Hmm. Kuma duk irin yadda za ka yi ƙoƙarin ka je ka samo a kamfanin ba zai yiwu ba saboda an riga an yi takarda.
Ba zai yi ba. Ai dama ai to mu ma kaga da zamuyi irin harkokin magungunan nan, irin harkokin ma abincin wanda ma mu ba ma sarrafa su a gida Najeriya.
Hmm. Hmm.
Sai da kana da yaro don da ka ba shi irin wannan ilimin, ka ba shi ya iya international business, sai ya je kai kana nan kana da wani kanti kana sayar da magani, shi kuɗanka ka ba shi ilimin da zai je sai ya ƙullo da wani kamfanin kamar kaza na yin magani kaza, shine agent.
Hmm. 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 Hmm.
Sai ka kai kana kanti, masu buƙatar kuma ana kawo kayan da yawa saboda me? Kana da market, kasuwa ta ko'ina. Sai ka ga kai daga kanti abun naka ya haɓaka, ya haɓaka saboda me?
Hmm. Ya zama kamfani sosai.
Kai ne agent. Duk inda za a sayi wannan abun maganin, misalin magani muka bayar, ta wajen ka za a bi.
Hmm. Hmm. To haka abubuwa da yawa ma duk za ka iya wannan.
Dole. Eh, to haka komai in ka bi shi da ilimi. Amma ci da ƙarfin nan, ka je ka so kaza, ka dawo ka sayar.
Hmm. Kai baka huta ba. Hmm.
Eh, ka je ka so kaza, ka dawo ka sayar. Abun naka ƙarfin samun ka, ƙarfin jarinka. Amma inda ka je ka haɗa alaƙa da kamfaninnikan wajen nan, ka je ka zama agent su, kana zaune ofis za ka buɗe, ka sa kujeru, ka sa komai, kwamfuta da komai da fax da komai.
Hmm. Hmm.
Duk wanda aka buga wa kamfanin can aka ce muna buƙatar kaza, sai su ce a muna da agent a nan, ka je ka neme shi.
Ka je ka neme shi.
Kana zaune za a zo a kawo maka, a ce muna buƙatar kaza ɗin nan, ka ce a kuɗinsa kaza ne.
Za a riƙa zuwa.
Ku zuba kuɗin ga account nan, ku zuba kuɗin.
Hmm.
A yi proforma invoice, a yi komai, ku yi signing, su zuba maka kuɗin, kai kuma ka zuba wa can kamfani. Riba kai kuma ka ajiye ta gefe taka ce. To da an yi haka, haka 'yan kudancin Najeriya suke da wannan kamfaninnikan, ba wai wani abun nan suka yi ba, abin da suka yi kenan.
Amma hmm. Hmm.
Sai mutum ya je ya haɗa alaƙar, ya rubutu ta rubutu abun nan, ya haɗa alaƙa da abun nan ɗin ya kawo gida, ya zo ya buɗe ƙaton teburi, ya buɗe ƙaton ofis.
Za ka yi ma. Shi ne kawai fa kuma baya buƙatar wani. Hmm.
Wani ma in ya bunƙasa da kuɗin naka zai buɗe ƙaton warehouse. Warehouse kawai abin da yake da shi kenan. Baya sana'anta komai. Yana da ofis, yana da warehouse. In ka yawa yawa ku kuma ku ne za ku abun nan ɗin wannan.
Kai kuma kana can kana mishi wahala, kana tara mishi kuɗi.
A zo sai dai kawai ka ga trailer tana lodi, tana kaiwa abun nan ɗin abun 'yan kasuwa.
Hmm. Arewacin Najeriya.
Eh.
To kaga wannan abu ne wanda ya kamata gaskiya a gyara shi. Kaga wannan kuma yake nuna mana muhimmancin duk irin harkar da kake komai ƙanƙantar ta, yi ƙoƙari ka zama cewa ka yi ma abin da kake harka cikin shi rijista.
Eh.
Kamar ta CAC ɗin nan da ake yi ta yana da muhimmanci sosai.
Eh, wannan ƙwarai da gaske.
Idan harkar da kake yi ba ka da wannan takardar, sai ka ga cewa duk irin wannan abubuwan ba za ka iya amfana da su ba.
Eh. Wannan ƙwarai da gaske.
Kuma za ka yi mamaki.
Mm.
Ni na taɓa akwai wani shahararren ɗan kasuwa ne gaskiya a Najeriya, bai kama ba za ka iya faɗin sunan shi a nan ba.
Mm.
Wanda wani abu irin wannan ya kama aka ce a to ai yanzu kawai takardun kamfani za a kawo a je a yi kaza, a yi kaza.
Mm.
Zai ce wani takardu ai ba takardun kamfani. Kuma yana da kuɗi biliyoyin naira.
Eh.
Amma wai duk harkar da yake yi gaba ɗaya bai taɓa yi wa kamfanin nan ba, ma kamfanin.
Eh.
Sunan shi ne shine kawai, bare ma a yi maganan wai rijistar kamfani babu.
Eh.
To kaga wannan abu ne mai.
Ka gan da wato shi ya sa Ake kasa gano meye mafitar. Saboda me? Saboda abubuwan nan yanzu a irin wannan zamani sun canja sosai. Wannan yana kawo misali, tunda zancen masana'antu da muke yi, yake kawo dalilin da ya sa kamfaninnika duk suka durƙushe. Yanzu kowa ka tambaya me yasa kamfani ya durƙushe, zai ce wallahi ba wuta, ina wutar take? Shi a wajensa dalilin durƙushewar kamfani rashin wuta kaɗai. Kuma gaskiya idan aka kalli abin da ilimance da basira kuma, za ka ga ba wai wuta kaɗai ce take ba da gudunmawa wajen durƙushewar kamfaninnika ba.
Na'am.
Abin da yake durƙusar da kamfani shine rashin abin da Bature yake kira updating. Updating, wato updating ɗin nan shine wato idonka yana a sana'a da kake, idonka ya zama yana kan sana'ar.
Ko da yaushe tafiya
Menene yana kan sana'ar? Shine yana kan abin da zai kai ya kawo a kan sana'ar. Saboda duniyan nan da 'yan shekaru kaɗan canja take. Misali, kana yin production, kana sana'anta abu, kana yi da wani inji da ka so daga waje kaza. Misali, ka ɗauka ka so daga Italy ne ko daga Germany ko daga China ko Taiwan ka so. To ya zamana idonka yana kan wannan injin. Saboda me? Ka ga wannan kuma da ilimi ake. Za ka ga kamfani ya yi inji na yin saƙar kaza. Ana production, ana fitar da abun nan, to koyaushe shi kamfanin ne kuma yana ƙoƙarin ya sake yin wani injin da zai sauƙaƙa ya fi wannan wanda yake na wanda abun nan ɗin wannan.
Na'am. Ƙila ya fi shi sauƙin sarrafawa da saurin, eh,
Yauwa, sauƙin sarrafawa da tunda ai koyaushe abin da ake kallo a business, ya za ka rage kuɗin da kake kashewa ka dinga samun abin ciki.
wurin sana'anta abubuwan da kake sana'antawa.
Eh, don haka ya zamana yana da saurin sarrafawa. Wani yana yin sauri fiye da yadda yake production ɗin sana'anta abin da yake.
Eh.
Misali, in misali na roba kake yi, kana yin abun nan sai tan ɗaya a rana. Sai a irin injin yana yin tan biyu da rabi.
Kaga samun ku ba zai zo ɗaya da wancan ba.
Yauwa, kuma a lokacin kuma sai a rage ma ƙarfin wutar, wutar da yake ja sai a rage.
Wutar da yake ja. Kaga ci gaba ne sosai.
Yauwa. To kai kana nan da tsohon inji da tsofaffin inji, can duniya ta tafi tana ta yi waɗansu injinan suna kuma irin naka.
Kai kuma kana nan akan wancan.
Kai naka kana yin ƙanƙani, su suna abun nan kamar tsoho ne da yaro. Tsoho ya tsufa, tafiyan ma yake abun nan, can ga yaro can yana ta tsalle-tsallensa.
Ba ƙarfi, yana ta gudu.
To haka updating duk kamfaninnikan mu dalilan da ya sa, manyan dalilan da ya sa suka ruguje, suka kasa abun nan ɗin saboda rashin updating wannan.
Gaskiya ne. Kana ta fama da inji ƙila a wasu ƙasashen irin wannan injin an ajiye shi a gidan tarihi ya zama kayan tarihi.
Eh, ƙwarai da gaske ya zama an daina abun nan da shi.
Kai kuma kana ganin kamfani ne da kai.
Wani misalin da zan bayar, akwai wani inji na niƙa roba. In ka ga nauyinsa a nan, wato shekaru kamar 15 zuwa 20 aka yi amfani da shi a nan Saudiyya. In ka ga nauyin ma injin aiki ne guda. Kwata-kwata capacity ɗin injin abin da yake iya injection ne yake iya fitarwa kwata-kwata bai fi tan ɗaya da ɗan wani abu.
Auni.
Eh, gashi jibgege injin. Amma production ɗinsa kaɗan. Amma ga an yi injin da yake kusa da shi, shi an sa shi a store an gama da shi. Amma an kawo waɗansu ƙannensa irin injinan da aka yi su na baya-baya.
Na zamani.
Ga sauri, ga su ƴan halifi ƙanana, ba wani nauyi ne da su ba.
Ikon Allah.
Wato rashin wannan updating ɗin, wato kuma ta yadda ake yin updating shine ya zamana cewa ɗan duk inda ake yin wani exhibition a duniya na ɓangaren kasuwancin da kake yi.
Kamar kasuwar, kasuwar baje koli kenan.
Yauwa, kasuwar baje koli na abin da kake yi, ba wai na abu abin da ka ba ruwan tunda kowane yau kowane abu ana yi masa kasuwar baje koli a waje ɓangare daban-daban a duniya.
Saboda ana yi kuma ana sanarwa misali.
Nan a China za a yi, China suna yin nasu, India suna yin nasu, Turai suna, ko ina ana kasuwar baje koli na abin da kake kai, na business ɗin da kake kai ko masana'antar da kake kai, duk shekara ana yi mata kasuwar baje koli. Sai ka biya ɗan kuɗinka na tiket, ka je ka yi sati ɗaya, ka je ka gano da idonka. Ka ga ce, eh, kai ma ga abun nan ɗan abun nan ne.
Bai wuce kamar kuma ɗan yawon buɗe ido ko wani.
Ka je ka hulɗa da 'yan kasuwa, ka ga 'yan kasuwa, ka ga masu injina irin naka, injina irin na production na ɓangaren ka.
Na ɓangaren ka.
Ka ga wanda kuma aka yi sababbi. Sai ka ga an yi wani sabo, a ce maka ai wannan mai yin kaza ne ya fi yi da sauri akan wannan naka.
Yana yin tan kaza a cikin wani
Kana kawowa sai ka ci gaba da zamani. Sai ka ga ba sai wai ka je China wai ka ga cewa kai ta mamaki, yaya ina yin kaza amma wani ya je ya so daga China kuma ya fi nawa araha. A'a, saboda ya canja abun.
Saboda shi yana ƙoƙarin.
Shi yana yi da yawa, sannan kuma an samo injin da yake yana sauƙaƙa abubuwan, yana sauƙaƙa yadda za a yi abu na updating. Wannan yana cikin manyan dalilan da ya sa kamfaninnikanmu na gida suka durƙushe. Ba wai wutar lantarki kaɗai ba ce. Inda kuma za ka gane wannan, wato kalli a Kano akwai kamfani na ƙarfe wanda yake na rodi.
To.
Kamfanin rodin nan wutar da yake ja ba ta abun mamaki ba ce, babbar wuta yake ja. Amma har yanzu kamfanin nan yana nan yana aiki.
Duk da wannan matsalar wutar da ake.
Duk da wannan matsalar, saboda dalilai biyu, dalilai biyu.
Na'am.
Dalili na farko, yana yin updating, wato yana kula da idan an yi wani inji mai sauƙin kaza, mai sauƙin wuta ko mai yi da yawa, zai je ya so ya kafe ya ci gaba da yin aikinsa.
Na'am.
Babban dalili kuma na biyu shine muke ta cewa lallai a samo hanyoyin da za a yi recycling ɗin nan. Dalili na biyu shine da yake kaga tsofaffin ƙarafa yake saya kamfanin. Kwano ne, menene, duk wani tarkace na inda na ƙarfe ne shi yana so. Ko zai saye shi maimakon inda a ce raw material yake zuwa, wato ainihin ya sabo ya je ya so ya production, da shi ma ya kulle nasa.
Sabo ya siyo. Da kamfanin ya rushe shi ma.
Eh, amma da yake harkar recycling ɗin nan ne yana cikin wato abin da kamfanin wajen da ba kamfani kamar irin mu Najeriya da arewacin Najeriya misali, da a Najeriya za mu iya tada kamfaninnika na recycling ɗin nan. Na ƙarfe ne, na plastic ne, na takarda ne. Kuma wannan in aka fara ko za ka ga kamfani yana tashin kamfani. Misali yanzu za ka ga kamfani yana buƙatar kwali. Ya yi sana'a amma yana buƙatar kwalin da zai rufe abun nan ɗin wannan.
Misali madara ce an yi ta.
Wancan kamfani ma yauwa ya yi production yana buƙatar kwalin da zai rufe. Kaga muna buƙatar kamfanin kwali kenan. Wani zai ce to tunda ana wannan ga takarda a banza. Ai bari kawai sa a tara mana ita ma abun nan abun a.
Ita ma dai duk kwasowan kawai za a yi.
To ai wannan takardar zancen nake gaya maka yanzu mu a nan Saudiya, a nan Jidda. Kamfanin da yake yin kwali na recycling da ya fara da kaɗan, yanzu in ka gan shi sai kai mamaki. Saboda yanzu shi ya fi kowane kamfani ba wa mutane irin kwali na kamfaninnika yake ba wa kwali irin yadda suke so, size ɗin da suke so, katan katan ɗin kaza kaza kaza. Saboda da recycling ɗin a Saudi Arabia yadda kuɗi gashi nan kamar me sai ya gani to wala kamfanin duk kamfaninnikan yanzu sun dawo a ƙasansa suke. Duk kamfanin da yake na kwali, eh, wanda yake yin harkar kwali to a ƙasan wannan wanda yake recycling ne yake.
Sauran masu abu. To wai ina so ma in tambaya dama yanzu misali kamar nan Saudiya an ɗauki lokaci an daɗe ana wannan harkar ta recycling misali.
Eh. A'a. Wato dududu eh, yauwa, yauwa to inda za ka gane cewa inda za mu yi da gaske cikin ɗan shekaru kaɗan, ni zan iya tabbatar ma cikin shekara 5 inda za mu dawo wannan harkar abubuwan da muke faɗa ɗin nan ko shekara 5 mu program shekara 5 kai mu ɗauka ma da tsayi mu ba shekara 10.
Don mu fahimci irin yadda abun yake saurin canza abubuwa.
To canjin da za ka iya gani sai kai mamaki. Yanzu nan Saudiya kwata-kwata iya saninmu ba su jima da fara recycling ɗin nan ba. Da duk eh,
Da na ma wannan tambayan ne ai da na ji ana cewa kana daga cikin mutane na farko farko waɗanda suka fara kawo harkar.
eh, gaskiya ne. Don misali ɓangaren plastic gaskiya mu muka yi pioneering ɗin plastic a nan Saudiya.
Recycle na plastic.
Eh, recycling.
To kaga duk canjin da aka samu akan idonka aka yi aka abun nan.
Eh, don da za ka ga duk yawan wannan Dukiyar zuwa suke su binne ta, akwai rami dama, a je a tura ta rami a rufe ta.
Mm. Mm. Dukiya in mutum ya ji sai shara kake magana amma dukiya ce.
Eh, to abin da zan ce maka abu ɗaya, abin da zan ce maka, roba ɗaya wannan ta ruwan kamar Swan Water ɗaya.
Mm. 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 Mm.
A nan Jidda ana tara tan nawa kake tunani? Tan 10.
Ah, kana nufin a tsawon wane lokaci?
Jidda kawai, Jidda North. A kullum, kullum, kullum ana shan ruwa na wannan na abu ɗin wajen tan 10 kullum ake samu.
A kullum. Mm.
Wannan ba wai Jidda ma gaba ɗaya ba, Jidda North ta arewa. Eh, arewacin Jidda, wajen da ake zubar da shara arewacin Jidda, yanzu akwai kamfani wanda aikinsa ya da sharar ta zo tana juyewa, wani bel ne, conveyor ce doguwa, zai ɗau wannan sharar ya tafi da ita.
Arewacin Jidda. Mm. Tattara.
Akwai mutane kowane ɓangare sun zagaye conveyor nan suna tsintar abin da aka sa su tsinta.
Suna tsintsincewa.
Wani kwali zai ɗauka, wani plastic zai ɗauka ya ajiye ta a abun nan, wani ƙarfe.
Mm.
Ƙarfe da yake yana zuwa ƙarfe, mayen ƙarfe ne ke ɗaukar ƙarfen.
Eh.
Shi zai ɗauki ƙarfen, amma kowanne da abin da yake abun nan ɗin wannan.
Mm.
To na plastic ɗin nan, ita wannan kamar robar Swan ɗin nan, a kullum tan 10.
Mm. Ita kaɗai.
Ita kaɗai tan 10 ɗin nan ka ɗauka ka ba ta dala 500 biyar. Dala a kullum wajen 5,000 tana abun nan.
Mm.
A abu ɗaya, plastic ɗaya kawai fa.
Mm. Mm. To ka ga kenan idan har a Jidda misali mutanen garin Jidda na san suna da yawa sosai, ba zan iya cewa ga to miliyan 2.5.
Plastic ƙwaya ɗaya. Eh. Eh, ba su fi miliyan 2.5 ba zuwa da eh.
Mutanen garin Kano mutum nawa ne a Kano?
Miliyan 12 ake nema.
Miliyan 12.
12, eh.
To idan har a Jidda, duk da cewa na san yanayin yadda ake shan irin wannan ruwan a nan, kila ya sha banban da yadda ake sha amma in ka duba adadin za ka ga cewa kila a Kano ma ba za a rasa gaskiya abin da yake ƙasa da gaskiya ne.
Eh, to ai sai ka ɗauka. Eh. Ƙwarai da gaske za a samu sosai kuwa.
To kuma in ka haɗa da ledojin pure water wanda shi kuma shi muke sha fa, shi ma kuma wata dukiya ce.
In ma ba yauwa, to in kuma wannan kuma ai wannan gari ne guda shi. Ƙwarai da gaske gari ne guda.
Wato duk inda ka ga an yadda.
Wato kuɗi ne duk inda ka ga yanzu. Ko yanzu ni na lokacin na je hutu Kano, Najeriya, da na ga mutum ya sha ruwan pure water nan ya yadda abun sai in ce ya yadda kuɗi.
Mm. Mm. Eh. Yadda.
Wallahi kuɗi ne, ya yadda kuɗi. Kuma haka ne, wani ya yadda wani kaso na kuɗin abun nan ɗin wannan.
Mm.
Eh, ko gwangwanin lemon nan ya sha na aluminum yana sha.
Subhanallah, subhanallah. Shi ma aluminium ne tun da shi ma.
Eh, aluminum ne yana sha yana yarwa kuɗi ya yar. Kuɗi ya duk abin da an a gida ne, bokiti ya fashe kaga an yadda shi kuɗi ya yar.
Mm. Mm.
Eh, in takalmi ne tsoho ya tsintsinke yana yarwa to kuɗi ya yar.
Subhanallah. Mm.
Da yake ma takalmi ai kaga da yake akwai kamfanin takalmi. Kuma kaga recycling ɗin yake yi.
Eh, ka ga ba za ka riƙa ganin shi.
Wato recycling, eh, na Kano, eh, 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 Mr.
Na Kano wannan a wani ɗan China ne aka ce yake.
Lee recycling yake. Ai recycling ɗin nan shine wato mafita.
Mm.
Saboda da recycling ɗin nan ai duk abubuwan buƙatu dama ana so su. To wannan abubuwan buƙatun da ka gama kayar da shi, to za a iya ɗauka a sake gurza shi a mai da shi irin wannan abu ko a yi wani abun daban da shi.
Mm. Mm.
So kaga kenan inda a ce kaɗai a ce shi kenan a samu misali arewacin Najeriya su ce to mu bari mu ɗau wannan harkar recycling ɗin nan da gasken gaske.
Mm. Mm.
To za ka yi mamaki sai sun zama China ta biyu a Afirka.
Saboda muma muna da wannan abin da ake cewa advantage ɗin na yawa.
Eh, sai ta zama, sai mun zama China ta biyu a Afirka. Saboda me? Duk abin da aka zubar ɗin nan aka yi amfani da shi ɗin nan, kana zubawa kana sarrafa shi ka dawo da shi ainihin fa yadda ainihin yadda yake, sai kawai ka yi production.
Mm. Mm.
To kai kuma nawa ka biya ka tara wannan ka sai wannan abu?
Mm.
Labour, kuɗin aiki ne kawai ka biya ka samo wannan ka kawo wannan abu.
Mm.
So za ka ga mun kwaikwayi China a yadda suka bunƙasa.
Mm.
Kowane business da kake gani, kowane kamfaninnika da recycling ɗin za ka yi kamfaninnika dubunnai ne, ba wai ana zancen 10 ko 20 ba. Kowane abu ɗin nan da kake gani yanzu ana recycling ɗinsa. Ko diddigar wacce ta ƙare ta ruɓe ta abu nan shi ma kansa kuɗi ne.
Mm.
Ba abin da ake zubarwa.
Kuma kamar yadda dai muka ce za mu riƙa maimaita wa mutane kada su abun nan.
Eh.
Samun injinan da ake amfani da su wurin sarrafa waɗannan abubuwan ba wani abu ba ne, ba wani abu mai wahala ba ne ba.
Wannan ƙwarai da gaske.
Gasu nan duk mutumin da ma yake ta'amuli da intanet da sauransu, Zai iya samun hanyar da zai samu irin wannan abubuwan cikin sauƙi.
Eh.
Kuma na so dama kafin mu kai ƙarshen ita wannan tattaunawan yi wani kamar ɗan tambihi ga masu niyyar shiga harkokin ko kuma waɗanda suke tunanin shiga irin waɗannan harkokin na ƙananan masana'antu da ma waɗanda ba wannan ba. Na san cewa akwai wata ma'aikata da aka ware musamman a Najeriya wadda take SMEDAN, SMEDAN,
Eh, na'am, SMEDAN. Eh.
Small and Medium Enterprises Development Agency ko wani makamancin haka.
Medium Enterprises ba? Eh.
Abin da ke da muhimmanci da shine wannan ma'aikatar aikin ta shine wayar da kan mutane da kuma taimaka ma duk wanda yake tunanin ya assasa wani ƙaramin ko masana'anta ko kuma business ma kowane iri ne. A taimaka mashi da shawarwari, a taimaka mashi da hanyar da za su sauƙaƙe mashi a assasa irin wannan abun ɗin.
Eh.
Sannan bankuna, akwai banki musamman na masana'antu wanda yana ba da bashi sosai.
Eh.
A matsayinmu na musulmai, so da yawa muna jin tsoron kada mutum ya shiga abin da zai haɗa shi da riba da sauransu.
Eh.
Na ji labarin cewa da yawa daga cikin basussukan da shi wannan kamfani yake bayarwa ba ko interest babu.
Non interest, ba interest. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ina tuna a shekara ta 2010, babban bankin Najeriya, Central Bank, ya ware naira biliyan 200 kawai don a baiwa mutane masu tunanin kafa ƙanana da matsakaitan masana'antu, a ba su bashi ba tare da riba, ba tare da interest ba.
Masana'antu. Eh.
Naira biliyan 200.
To kaga biliyan, eh.
Kuma duk wannan an riga an raba wannan kuɗin, sun tafi wani gefen daban a cikin ƙasar.
Ah, to ai saboda,
Sun tafi gefen mutanen da ke ƙoƙarin amfani da ilimi wurin business ɗinsu.
eh, shi yasa nake wato, eh, shi yasa yanzu.
Mu ko gefen da ba mu amfani da ilimin ba ma san an yi ba. Ba mu san an yi ba. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta wadda muke magana akan hanyoyin da za mu yi ƙoƙari mu haɓaka tattalin arzikinmu ta hanyar assasa ƙananan masana'antu. Yau dai gabaki ɗaya kusan galibin maganarmu mun yi ta ne akan abin da ake cewa recycling, kamfanonin da ke ƙara sana'anta abubuwan da an riga an sana'anta su farko, an yar ba amfani da su, kuma sai a ƙara ɗauko su, a ƙara narkar da su ko kuma a ƙara sarrafa su su koma wani abu mai amfani. Akan wannan gabaki ɗaya kusan muka yi tattaunawar mu. Muna fata insha Allahu abin da muka saurara ya zama cewa mai amfani a gare mu, lahiranmu da duniyarmu. Sannan muna godiya ga bakon namu, Alhaji Ali Yakasai, akan lokacin da yake ba mu don mu zo a tattauna waɗannan matsaloli don a taimaka ma juna a samu mafita, a gudu tare a tsira tare. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Da wannan kuma nake cewa a madadin 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka taimaka mana ta ɓangarori daban-daban wannan shiri ya sami nasara, ni da na gabatar, Saifuddin Yakubu Musa, nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.